Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, inda muke kawo muku zafafan karatun shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a yau muke ɗauke da wani sabon littafi kuma fitacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan jara gama shirin a halin yanzu.
Duk maganganun da kike yi ban gane ba. Ina so na tuna, a budurwa muka kai ki karatu Ghana. Ya aka yi na ganki da shiga wacce bata dace ba? Kuma don wannan ko bacci na tashi, ke ce a hoton ba wani ba. Wannan ba kanwata bace da na sani. Wannan ba kanwata ce da ta tafi karatu ba. Wannan ba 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 ɗin tana da yawa.
Idanun ƙanwar tasa na fidda hawaye sosai, kunyar yayanta ta rufe ta, inda ta soma faɗar. Yaya kai haƙuri, don Allah ka rufa min asiri, shi yasa na kira ka. Mu tare mu rufa juna asiri, ba zan iya tunkarar daɗi da momi da wannan abin kunyar ba. Yaya nakan tuna lokacin da na yi ƙuruciya, ba zan manta irin soyayyar da daɗi yake min ba. Ina tuna sa'in sarsu da momi akan tafiya ta karatu, kila kuma bakin da ta yi min shi ke son bi na har ƙarshen rayuwata.
Kin ga malama, ki saurara. Dama kawai kin yi niyyar ki wulakantar da kanki da zuriyar amma gabaki ɗaya. In ba haka ba, me kai ki auren wanda ba musulmi ba? Ban da watsewa, kuma har kina ɗauke da cikinsa. Haba Asma'u, kin bani kunya.
Asma'u cewa ta yi, yaya ba Krista ba ne ba. Zama ne ya kai iyayensa garin. Wallahi kaddara da tsabar son da nake masa ne ya sa na aure sa. Yaya in na gaya wa daɗi ba zai taɓa yarda ba. Ka san da magana aure na da Huzaifa, ni kuma har ga Allah ba zan iya jure auren haɗi ba. Na san daɗi in ya kafe akan abu ɗaya ya kafe kenan.
Ki saurara min, yanzu me auren naki ya raɗa miki yanzu?
Goge hawaye Asma'u ta yi tare da cewa sai tsaraba na cikinsa da na yi, gashi cikin ya faskara fita. Haushin ƙawar tasa ya daɗa a zalzalar zuciyarsa inda ya ci gaba da cewa.
Kun rabu da shi kika ce?
Asma'u ta ce, eh, jiya babansa ya sa shi a gaba wai a lalle sai ya sake ni, tunda ni ba yaransu bace ba. Kuma aka yi bi maganar tasa ya sake ni.
Kin ga Asma'u, dama can ba san naki yake ba. Idan yana son ki, ai ba zai sake ki ba. Amma bai san da cikin ba ko?
Asma'u ta yi saurin cewa, yaya ya sani, shi ya ce ya bar min koma menene, tunda haihuwa ba ta gaban shi. Suleiman cikin takaici ya ci gaba da cewa ƙanwar tasa.
To yanzu me ranar abin da kuka aikata?
Yaya ka yi haƙuri, don Allah.
Ba ni lambarsa.
Daga kai ta yi tana kallon yayan nata.
Na ce ki bani lambarsa, stupid. Kin ga, batta ma mu je gidan mahaifin nashi. Ina da magana da su gaba ɗaya, ai ba su ci banza ba.
Yaya da ƙyar in za a barka ka shiga gidan. Mahaifinsa fa shine alƙalin garin nan.
Ke, ko shine shugaban ƙasa sai na shiga. Ba ni dan Allah lambar. Ke ki ma tashi mu je a gaban ki za a yi komai. Mu ma isassu ne irin su. Dan yana alƙali ba zai zamo mai danna haƙƙin wasu ba. Ana ji ana gani.
Babu yadda ta iya, haka ta tashi jikinta a mace ta shirya suka fita a mota. Suna isa gidan tun daga bakin gate aka hana su shiga. Duk da cewa masu gadin sun san wace ce ita, abin ya ɗaure mata kai ya ba ta mamaki. Sai ta ce da su, a'a, ba ku gane ni bane ba? Wani kallo mai gadin ya mata tare da cewa,
mun gane ki mana, amma oga ya ce kar mu sake mu bari ki shiga.
Cije leɓe ta yi dan takaici cike da tarin nadama. Yayanta kuwa da ke gefe wani irin kallo ya zabga mata na irin ke kika ja, inda ya karɓi maganar tare da cewa,
ka gaya masa ni nake son ganinsa ba ita ba.
Amsar ɗaya ce da suka ƙara maimaitawa daga bakinsu.
Oga babba da oga ƙarami sun ce kar a barta ta shiga, ba za mu buɗe miki ba fa ki ja mana kora.
Yayi Suleiman da zuciya ta gama cinsa Ya tako cikin takun isa, ya ɗauko ID card ɗinsa ya nuna musu. Dukkan su sara masa suka yi, duk da ba a shirya su yake ba, amma sun san matsayinsu a ƙasa Najeriya. Dole suka bi umarninsa.
To da Allah ga haƙuri, bara mu gaya oga yana da baƙo, ba damuwa.
Suleiman ya faɗa cikin taƙama. Asma'u da take gefe kuwa samun damar sauke ajiyar zuciyarta ta yi, inda ta raya a ranta. Oh, wato dai idan mutum ba shi da gata ba kowa ba ne ba, kuma ka shiga uku a cikin duniyan nan. Ta waya masu gadin suka gama magana, sannan aka buɗe musu suka shiga. Asma'u kuwa tana shiga gidan ta tuno sanda Momi Latifa ta tunkuɗo ta waje, tare da ce mata, daga yau ba na son ganin baƙar ƙafarki a gidan nan. Ku dama Hausawa kun cika kwaɗayi. Wannan magana ta tana mata suya ƙwarai da gaske a zuciyarta. Inda Asma'un ta ci gaba da tunanin irin wulaƙancin da ta sha a gidan kamar haka. Ke mahaifinki ba kowa ba ne a gurina, don bana son sa tunda Bahaushe ne. Shi a taƙaice in gaya miki bana son Hausawa. Rantsa idan ta Asma'u ta yi kamar yanzu ake gaya mata maganar, kuma a gaban mutumin da ya mai da ita mace, amma bai iya cewa mahaifiyarsa komai ba a lokacin da ake gaya mata wannan baƙaƙen maganganun.
Mu je mana.
Yayanta ne ya katse mata tunanin, inda ita kuma ta shiga goge hawayen da yake gangarowa, inda ta soma ƙwaƙuro hammar dole.
Ke, ki haƙuri ki saisaita kanki. Muddin za ki ci gaba da nuna musu ke ba jaruma bace, lallai sai su rena ki.
Ta gane manufar yayan nata, don haka ta yi ƙoƙarin gyara fuskarta kafin su isa cikin gidan. Ƙararrawa ta danna, ba jimawa aka buɗe musu. Rose ce mai aikin cikin gidan nasu, da tsoro da mamaki ta ce mata cikin kalmar Turanci, "Me ya kawo ki hajiya? Madan fa tana nan." Asma'u bata amsa mata ba, inda ita kuma Rose mai aiki ta ci gaba da faɗar, "Ki taimaka ki koma, ba na son a sake miki wulaƙancin da aka yi miki jiya. Wallahi har kuka ne miki saboda tausayi. Kina da kyau da ilimi, baki cancanci horon da aka yi miki a nan gidan ba. Dan Allah ki koma kasu ƙara wulaƙanta ki." Yaya Suleiman da yake tsaye yana jin abin da 'yar aikin ke faɗa, ɓacin rai ne ya sake turnike sa. Wato wahala ƙanwarsa ta sha a gidan, kuma aka kore ta. Lallai ba zai bari ba, zai nuna musu Asma'u na da gata babba a duniya. Idanunsa jawur ya tura Rose gefe, ya ja hannun ƙanwar tasa suka kutsa falon da ƙarfin isa da iko da ƙasaita na ɗan mutan Kanawa. Madanko da mijinta da duk zuri'arta na farfajiyan ƙaton falon gidan. Suna ta hira kamar ba su da damuwa a duniya. Suna ganin Asma'u suka miƙe, inda madan mai ƙarfin hali ta ratso gaban Asma'u ta tsaya tana wani irin jijjiga irin na masifaffin mata, inda ta soma faɗar. "Ke, me ya kaki gidana?" Tsoro ya cika zuciyar Asma'u, ta san halin matar da kyau, ba ta da mutunci, sai ta kasa mata magana. Matar ce ta ci gaba da faɗar, "Kai kuma waye, me yasa ka zo min da wannan banzan yarinyar gidana? Na tsane ta." Yaya Suleiman ya ji tamkar ya sheƙa mata mari, amma ya daure, sai dai idanunsa kaɗai sun nuna zai iya aikata komai muddin ba a ɗauke matar daga gabansa ba. Matar kuwa magana ta ci gaba da yi, "Ki amsa min, me da ke zuri'ata?" Suleiman ya lura ita ce mai faɗa a ji a gidan, don kuwa a yanda ya lura da matar, kowa abin da take faɗa yake bi a gidan. Ɗaga hannu ta yi da niyyar ta sauke su a fuskar Asma'u, inda shi kuma Suleiman da sauri ya riƙe hannun tsam, iya riƙon da namiji majiyi ƙarfi ya yi mata, tare da ce mata,
"Ke wace, waye baki damar taɓa fuskar Asma'u ƙanwata?"
Jikin madan mutuwa ya tsaf, so take sassauta mata riƙon da ya yi mata, amma da yake riƙon na masu ƙwanji ne, sai hakan ta gagara. Ashe dai gaba da gabansa. Da sauri Chief ya iso don kawo matarsa agaji, inda ya soma faɗar.
"Waye kai, da zaka nemi ka cire wa iyali na hannu?"
Suleiman kallon Chief ya a wulaƙance kafin ya soma faɗin.
"To ita wace ce ita da ta isa da take ƙanwata a gabana ina kallo ba tare na ɗauki hukunci kwakwara ba a kanta?"
Chief kuwa ya zaro ido tare da cewa,
"Ƙanwarka? Eh, ƙanwata ce da ɗanku ya zalunta. To don Allah ka saka min hannun matata mi magana."
Chief ya faɗa. Suleiman cilliye da hannun matar, inda ita kuma ta bi da tsabar zafin riƙon maza gefe tai tana murza hannun nata. Ƙanwar Suleiman kuwa wato Asma'u damar gyara tsayuwarta da nutsar da kanta tai, inda jikinta Ke faman rawa.
Bismillah.
Chief ya faɗawa Suleiman gami da nuna masa gurin zama. Da ƙyar Suleiman ya zauna don har a lokacin zuciyarsa na masa suya. Ciro ID card ɗinsa ya yi ya miƙa wa Chief, inda shi kuma ya amsa ya fara dubawa, inda ya jinjina matsayin Suleiman ɗin.
Rose, a kawo lemu da ruwa.
Suleiman katse shi tare da cewa,
Malam, ba shi ya kawo ni ba. Ka fara tsawatarwa matarka kar ta suke ta ƙara sha'awar dukan ƙanwata a gabana, balle tunanin dukanta.
Chief da saurinsa ya soma faɗar.
Ka yi haƙuri, ta yi kuskure.
Matarsa madan kuwa jeho mijin nata harara ta yi tare da cewa, wai Chief, da me kake wani famun bashi haƙuri ne? Kai baka ga riƙon da imin ba ne? Ni wallahi kama min hannun ma dai, wallahi sai na sa an ɗaure shi a kotu. Don ni ba ruwana koma shi waye. Ato. Chief dakatar da matar tasa yayi yana faɗin.
Latifa, ya isa haka. Idan ba za ki shiru ba, ki shiga ciki. Don wannan da kike gani ba ƙaramin mutum ba ne. Ki bar ni mu yi magana.
Ta shiga gunaguni da hararar Asma'u da ke gefenta. A gefe kuwa Najib ne ya shigo falon inda gabansa ya faɗi.
Wannan ne ya Suleiman ɗin da Asma'u ke bani labari? Lalle sun kwaso ruwan dafa kansu. Yana son Asma'u sosai. Ta ce ya taɓa ƙarya ƙafar wani don ya take mata ƙafa.
Najib kallon Asma'u yake da ita ma shi take kallo. Wannan kallon ya kasa gane kallon menene, amma Najib ya fi zaton kallon ƙiyayya ne, ko ba a faɗa ba ya san na tsana ne, duk da shegiyar zuciya na daɗa cusa ƙaunarsa, amma dole ne mu rabu har abada don cin mutuncin da na gani ya isa na yi kukan dole. A wani gefe haka zuciyar Asma'un take faɗa da ta ga Najib ɗin, inda shi ma zuciyarsa ke raya masa haka.
Abin da ya kawo ni akan maganar ɗanku ne Najib da ƙanwata, ga ta nan duk na ji abin da ya faru. Mataki na farko da na ɗauka, auren mini ƙanwa da kuka yi ga ɗanku ba tare da sani na ba. Kun san hakan ya saɓa wa doka ta musulunci tunda babu waliyanta, ko ba haka ba?
Gefe guda aka tsinkawo muryar madan tana faɗin, kaga malam, ba mu muka jawo ta ba, ni dama tun farko ba na son ta, shegen yaron ne ya ɗauko mana jaraba. Suleiman ne saurin juyawa yana kallon chief ɗin da ke zaune kusa da shi, inda ya soma faɗar.
Chief, ba zan iya magana da kai a gurin matarka ba, wacce bata san darajarka ba, kawai mu haɗu a kotu. Dan ina ma zargin tursasawa ƙanwata kuka yi ta aure ɗanku. Ke Asma'u, tashi mu je tunda muna da shaidan komai a hannu. Ba damuwa, amma ki sani, ke mutuncinki da namijinki zai fi zubewa.
Haka ya faɗawa matar da ke ta faman jijjiga a gefe, inda Suleiman ya ci gaba da faɗar.
Kuma ƙanwata Asma'u ta fi ɗanki gata.
Jan hannun ƙanwar tasa yayi suka fita, Chief na faman bambamin faɗa ga matarsa, da sauri har yana tuntuɓe ya bi bayan Suleiman yana roƙon sa ya tsaya. Suleiman kuwa jaya ya tsaya ransa a ɓace, fuska a murtuƙe, inda ya doka wa Chief tsawa har sai da Chief Baba Gana ya firgita, inda Chief ya yi saurin furta.
Ka yi haƙuri don Allah mi magana, don Allah ka tsaya.
Suleiman kuwa cewa yayi.
Ba dai yau ba, don ba zan kuma ƙara ko minti 10 a gidanka ba, don zan iya dukan matarka. Idan kuma kana so mu yi magana, ka same ni a gidan da ka kama wa ƙanwata.
Bai jira cewarsa ba suka fita, kuka sosai take yi a mota. Suleiman kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake furtawa a zuciyarsa, inda ya ja tsaki ya fi ɗari, inda ransa ke ta faman suya. Baya son kukan da ƙanwarsa take a gefe, inda idanunsa ya jawur ya watso mata tsawa.
Da Allah malama rufe min baki. Dawa ya ce ki je ki hulɗa da jama'ar da ba yaran ki ba.
Hatta direban da yake tuka su sai da ya rikita saboda tsawar da Suleiman yewa ƙanwar tasa Asma'u. Dole ta ja baki ta tsuke tana faman ajiyar zuciya. Suna sauka Suleiman ya biya mutumin har da ƙari, inda ya ja ƙanwarsa cikin gida ya jefa ta kan kujera har sai da bayanta ya ji ya amsa.
Dan gidan kuwa ya sake aurensa, banda ke banza ce, me abin sha'awa akan auren kabilar da ba taki ba? Baki san akwai ƙalubale ba? To bara in gaya miki, kowa ya bar gida gida ya bar shi. Dan gidanku kar na sake jin bakinki. Idan ku na ƙara ji sai na tattaka ki a gidan nan. Sha sha sha, ki rasa garin da zaki aure, kuma a inda na fuskanta ma yaran mijin daban na matar daban, kuma aka yake cewa a rufa miki asiri.
Ƙarfin kukanta ta ƙara, Asma'u kuka take sosai tare da cewa, yaya kai min duk abin da kai min, ban cancanci afuwa ba, ni ma ban sanya hakan ta faru ba.
Amma ka haƙuri ka rufa min asiri don Allah. Allahu akbar. Ɗan uwa rabin jiki, tausayin ƙanwar tasa ne ke faman azalzalarsa a zuciyarsa. Cikin wata 4 ba lallai ya iya cirewa ƙanwar tashi ba. Ta yaya da hannunsa zai sa a cirewa ƙanwarsa ciki yana kallo bayan ya san ba cikin shege ba ne? Me dabara? Cuta dai an riga an cuce su. Tsaki ya ja bai yi niyya ba tare da cewa, Malama ki koma ɗaki, zan gaida zan bullo wa abin. Babu musu sumsum ta shige ɗaki. Bara mu koma can gefen gidansu Chief mu ji kuma wace waina ake toyawa bayan fitar su Suleiman da ƙanwarsa Asma'u. Latifa, ba na son irin wannan zubar min da mutunci da kike a gaban mutane. Kina nuna kamar ba da ƙarfi a gidana. Abin da Chief ya faɗa kenan jikinsa na faman motsi kamar zai kai wa matar tashi kutufo. Idanunta jajiri ita kuma saboda masifa inda ta soma faɗawa mijin nata Chief. To ai dama Najib ne baya jin magana ta. Na gaya masa bana son wannan omo Hausan. Idan zai aure, ya auro dangina Yarbawa ko naka, ban yarda da Hausa ba. Takaici ne ya kama Chief. To wai ke, me yasa ni ban guje ki ba? Amma ke ce ke gudun wasu. Ke ba auro ki ne ba? Ni ma iyayena ba sa son ki. Ke ma kuma haka, kuma aka kowa ya haƙura aka yi auren. Ke me yasa ba za ki haƙura ba ki bar Najib da matarsa? Ah, Chief, ba na son ta. Kana ganin yadda ke son ta? Ba jin magana ta sai matarsa? Komai ya ce Asma? Kaga Chief ni ba na son ta. Ya je ga Sikira can tana son sa amma shi ya ƙi yarda. Chief saurin katse ta yi tare da cewa, To ba ruwana, bara na barki a shiga kotun. Dan ke baki san matsayin wannan mutumin ba shi yasa. Tsalle majan ta yi tare da cewa, Me? Kotu? Wallahi mu je kotu ɗin. Me muka ci musu? Dariya ta kai ci yayi tare da cewa, Lalle baki ji me dan uwan nata ya ce ba ko? Kin san ma waye shi ɗin? Dallo masa rara ta yi tare da cewa, Ban sani ba. To shine babban kwamandan sojoji na ƙasar Najeriya. Duk sojan da kika gani a Najeriya to a ƙarƙashin sa yake. Hey! Ci da ke! Majan ta faɗa gami da dafe ƙirjinta har ta ba mijin nata dariya. Hey! Ni ma zan iya kulle ni Latifa. Hey! Ta sake faɗa ta koma kan Najib. Ka cuce mu, ka ɗebo mana matsala. Ta faɗa kamar ta bige ɗan nata da ke kusa da ita wato Najib. Inda shi kuma Najib ransa ba abin da yake an bar da ɗaci. Irin yaran nan ne da ba sa son hayaniya. Miskili ne shi sosai, amma yana matuƙar son Asma'u, yana jin ciwon abubuwan da mahaifiyar tasa ta yi mata kuma ta raba su, inda ya soma faɗar. Momi, ban ji daɗi yadda kika yi wa Asma'u ba. Ke kanki kin san ba ta da matsala. Ina son ta, kuma cikin da take ɗauke da shi, kin san nawa ne. Ya kike so a yi to? Ɗaura fuska majan ta yi tare cewa, ai mun gama magana, kai ma ai ka ce baka san ɗan. Yanzu kawai a ba ta kuɗi kawai ta zubar da shi. Baba Gana kuwa wato Chief jan numfashi yayi tare da cewa, Ba ki da hankali Latifa, mutum kamar Suleiman kuɗi bai dame shi ba. An gaya miki duk gidansu babu ƙaramin ma'aikaci, kina wani shirme? Ko ni ban kamo su a kuɗi ba. Babanta har yau yana da kuɗi. Babansa ɗan siyasa ne. Latifa, kin ga mu lallaɓa shi, mu ji abin da zai ce. Latifa wato madan cewa ta yi, koma me ku yi, amma ba na son Asma'u ta dawo gidana. Magana ta da kai Najib, ka fita hanyar Hausa girls. Ba na son Hausa, yaran Hausa ba na son su. Ato. Najib bai kuma magana ba, kawai ya tashi a fusace ya fita, inda ita kuma ta hau bambamin faɗa wai ya wulaƙanta ta akan 'yar Bahaushiya. Kun ji fa mai sauraro, Allah kyauta. Chief kuwa faɗa ya hau matar tashi da shi inda yake faɗar. Latifa, ki rage takura wa yara wallahi, wata rana za ki kuka fa. Hey Chief, kuka fa kace. Kyalkyalewa ta da wata azababbiyar dariya. Ba ni da kyau Chief, wallahi. Bai kuma ko kallanta ba, ya bar falon yana jin haushinta. Yana tuhumar kansa ne me kai shi ya auro mace irin Latifa, gashi nan duk ta dagula masa gida. Kaddara ce ta faɗa masa, ga kuma 'ya'ya, ga kuma tunanin yadda zai ya fuskanci Suleiman. Wannan kenan. Hello? Salamu alaikum. Maryam, ba zan dawo nan da gobe ba, akwai matsala. Amma jibi zan dawo tare da Asma'u. Dan Allah ki sa a gyara mata ɗaya ɗakin nan, kuma kar ki gaya kowa maganar dawowarta dan akwai matsala. A ɗaya ɓangaren kuwa da yake kiran waya, wata mata ce ta amsa tare da cewa, to Allah ya da ku lafiya. Suleiman ya ajiye wayar. Wannan matsalar babba ce, muddin daɗi ya ji ta ko wani ya faɗa masa, sunansa da Asma'u zai ɓaci a duk zuri'arsu idan har mutanen waje suka ji sun kaɗe. Abin da Ya faɗa kenan a zuciyarsa. Ta yaya za a gane ba ta hanyar banza ta samu cikin ba? Wasa ce ta shiga ringin inda ya ɗauka, tare da karawa a kunnensa yana magana da ƙaninsa Faruk. Yaya aka yi? Ok, to shikenan. To babu damuwa. Na yi tafiya ne. Eh. To, in na da zan neme ka. Shikenan. Ya gintsa wayar, kana ya ajiye wayar a gefensa. Najib da Alhaji Babagana wato Chief ne suka turo ƙofa suka shigo. Idanun Suleiman a kansu, don kuwa ya tsani Najib ɗin wani irin kallo ya bi shi da shi. Shi kansa Najib kallon na ɗaga masa hankali. Suleiman nuna musu gurin zama yayi suka zauna. Shi ma ya zauna amma bai kalle su ba. Alhaji Babagana ne ya yi ƙarfin halin magana saboda yanayin Suleiman ya tsorata shi ainun. Gani na zo kamar yadda ka buƙata. Suleiman kuwa gyara zaman sa ya ce, Da kyau, magana ɗaya ce a kanka da ɗanka. Me yasa ka ɗaura wa ƙanwata aure da ɗanka ba tare da sani na ba? Ko ta gaya maka ba ta da kowa ne? Suleiman kwallawa Asma'u ƙanwarsa kirayayi inda dama tana laɓe, gabanta ne ya faɗi. Ba shiri sai ga ta gaban Suleiman jikinta na ɓari. Maka mata harara yayi da tsawa inda ta sa ta durƙushewa a gaban yayan nata. Yaya gani? Ta faɗa cikin kyarma inda shi kuma ya nuna mata guri ta zauna a kan dardumar falon. Ce mata yayi. Wani banzan ne ya ɗaura miki aure da wannan ɗan macen? Ba ita ba, hatta su kansu maganar ta doki ransu. Inda Alhaji Baba Gana wato Chief ya ce, Suleiman, ka gyara maganar kamana, ai babu cin fuska a tsakaninmu. Ɗana fa ba ɗan mace ba ne ba, sunan shi Najib. Suleiman kuwa ƙara maimaita abin da ya faɗa ya ce, Na faɗa ɗan mace, ai babu ƙarya, ko na ce mijinta ce, shari'a a waje, gida kuma baka iya komai. In ba ɗan mace ba ne, ai ka san yadda zaka sarrafa gidanka kai ma, ko na ce rashin tarbiyya. Baba Gana cewa yayi. I na ji, ko ma menene ba hurumin ka ba ne, ka faɗi me yasa ka kira mu, ina da al'amura a gabana. Salama kuwa cewa yayi. Ita ta baka damar ɗaura mata aure babu sanin mu? Alhaji Baba Gana cewa yayi. Ni ma yadda ka gansu da aurensu haka na gansu. Kawai dai na amince ne, amma dama can mahaifiyarsa bata amince ba. Wani wawan mari ya ɗauke ƙanwar tashi da shi, sai da ta ga taurari na yawo a idanunta, inda ƙwallon wahala suka fara fita, hancinta ya tsinke da jini. Najib kuwa ya kama rawar jiki, ya yi ƙarfin halin magana tare da cewa, Haba yaya, mace ce fa, kar ka manta, cikina ne a jikinta, ina son abuna wallahi.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na, inda muke karanta muku zazzafan littafin nan kuma ƙayatacce mai suna Kukan Dole, wanda Sadiya Garba ya kasai ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ko kuma su bi mu ta dandalinmu akan Hausa Top TV.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.